Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallo da saurare. Allah ya sake dawowa da mu. Malam, kuma ka tsaya a daidai inda kake faɗa mana Annabi Ibrahim ya ɗaura ɗanshi Annabi Ismail akan tafarkin bautan Allah, wanda kuma akai ya rayu ya kuma ci gaba da karantar da 'ya'yan shi, har kake cewa cikin 'ya'yan nashi su 12 akwai guda biyu wanda suka fi shahara.
Na'am.
Wanda malaman tarihi sun kiyaye sunansu ƙwarai da gaske.
To ai akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu labarin Annabi Ismail a cikin Alƙur'ani, Suratu Maryam. Allah ce wazkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Allahu akbar. Allah ya ce ka ambata, ka gaya musu labari, ba da labari dangane da tarihin Annabi Ismail.
Kakanka.
Kakanka. Allahu akbar. Allah ce innahu, lalle shi Annabi Ismail, kana sadiqal wa'd. Mutum ne mai gaskiya wajen alkawari, in yi alkawari baya saba alkawari, in yi ce zai yi abu to zai yi. Kaga kwanaki kai magana dangane da
Abin nan insha Allah.
Insha Allah.
Min sabirin.
To malam, yana da kyau kaɗan yi mana bayani kaɗan dangane da
Wato shi Annabi Ismail, kamar yadda in ban manta ba masu kallo da saurare ma ina tunanin za ku tuna mun yi magana kan cewar shi insha Allah kuma ya tabbatar. Kuma kamar yadda ina ji in ban manta ba malam, akwai cikin tarihi da waɗansu suke cewa shi Annabi Ismail akwai lokacin da suka yi alkawari da wani za su haɗu a wuri kaza lokaci kaza, aka sa lokaci. Aka ce Annabi Ismail ya ce wurin yana tsaye, ina ji yana daga cikin maganganun da wasu malaman tafsiri ma suka kawo. Suka ce ya tsaya wajen ina ji har irin lokacin da baka tunanin mutum zai jira wanda yake jira, shi wancan ɗin bai zo ba. Ina ji har ake cewa wai dalilin da ya sa ma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka ce sadiqal wa'adi, yana cika alƙawarin shi.
Allah.
To kuma gashi yadda Allah ma ya tabbatar mana wannan qat'an. Ya ce satajiduni insha Allahu min as-sabirin, ya cika alƙawarin mahaifin shi.
Allahu akbar.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi malam. To kaga kenan faɗin insha Allah yana nuna za ka cika wannan alƙawarin da kai. Ba wai ka mai da faɗin shi insha Allah ya zama a matsayin uzuri ko hanzari ne na yin abin da za ka yi ba. Allah ka samu dace.
Amin.
To saboda haka Annabi Ismail ba cika alƙawari kaɗai ba. Allah ce wa kana rasulan, ya kasance annabi ne manzo. Rasulan nabiya, annabi ne ko. Kaga duka matsayin guda duka ya haɗa gaba ki. To barka ji. Inda ya gane ya karantar da 'ya'yan shi da zuriyar shi da tattaɓa kunnen shi da jikokin shi musulunci, suna kan addinin Annabi Ibrahim. Allah ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih
mardiya.
Annabi Ismail alaihi salam ya kasance yana koyar da 'ya'yan shi, yana umurtan iyalan shi da 'ya'yan shi da sallah da zakka. Allahu akbar. Kaga dama me yasa aka ajiye su a wajen?
Saboda su
inda baitakal haram ko inda baitakal muharrami rabbana liyuqimus salah. Haka Annabi Ibrahim ya addu'a tun kafin a haifa yaran. Ya ce ya Allah, na ajiye su ne a wajen ɗakinka saboda su tsayar da sallah. Kaga kenan amfanin ajiye su a wajen kenan su kasance masu To Annabi Ismail ya cika wannan alƙawarin.
sun cika.
Ya kasance na umartan iyalan shi da yin sallah da ba da zakka. Allah da kanshi ya ce kai, Annabi fa Ismaila fa ya kasance a wajen Ubangijinsa Yardajje ne, Allah ya yarda da shi.
yardajje.
Allahu akbar. Malam Zaharu, menene tunaninka? Ka samu shaida daga Allah Ubangijin talikai Ce ya yarda da kai.
cewa shi ɗin ya yarda. Certification
irin yardan da sahabban Annabi Muhammad
sallallahu alaihi
wasallam tun a nan duniya. Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah.
Ga wata masu zagin su kenan.
La haula wala quwwata.
A ce wai kai ka rasa wanda za ka zaga sai wanda Allah ya ce ya yarda da shi.
La haula wala quwwata.
Gaskiya akwai wauta.
Akwai wauta. To Annabi Ismail zai ne kasance ya koyar da musulunci. To 'ya'yan shi da jikokin shi da tattaɓa kunnen shi da irin ƙurun kasiran ƙarni masu yawa suna kan wannan tsaftataccen addini Na Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah kaɗai ya san iya tsawon lokacin da aka ɗauka suna kan wannan addini. To amma ka san akwai sunnan Allah game da bayi. Duk abin da ya sama, komin kyan shi, komin munin shi, to kuma sai a yi ƙasa. Wannan ita ce sunnan Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu wani abin da zai cika face sai ya sauko. Komin kyawun abu, ko da tauhidi ne ya kai sama, to za a kai lokacin da kuma ya dawo ƙasa.
Dama annabi kuma ya tabbatar da ma wannan.
Gaskiya ne.
To malam, ai mun zo kan gaba kuma gashi lokaci ya mana dama.
Na'am.
To za mu so mu dakata a nan, Allah ya sake haɗa mu masu kallo da saurare, sai mu ci gaba ko?
Na'am.
Daga inda muka tsaya.
Gaskiya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Da abin da malam yake mana da kuma ku kanku da kuke bibiyan mu. Allah ya mana albarka baki ɗaya.